Ya cire jar hularsa ya ce la ilaha illallah. Shaida Tinubu shine shugaban Najeriya. Jam'iyyar APC ita ce mai mulkin Najeriya, kuma ita ce babbar jam'iyyar da ta fi kowace jam'iyya a Afirka. Shi ke na kalmar shahada muke. Mujaddada ta musulunci mun san namu ne. Sannan mujaddada ta dimokuraɗiyya ta siyasa mu san ya yarda da ikon Allah.
Gaskiya ne.
Na faɗa, na ƙara faɗa, kuma ba da bid'a nake faɗa ba, da gaske nake faɗa har zuciya. Idan Abba ya yarda, gwamnan Kano Abba ya yarda zai shigo jam'iyyar APC, muna maraba da shi. Idan ya shigo, wataƙila nan ma za ku ga abubuwan da muka dinga faɗa da farko.
Gaskiya ne.
Cewa wataƙila a baya ya kasa gane Abba ne.
Mun faɗa. Gaskiya ne.
Wataƙila a baya ya kasa katabus ne. Wataƙila a baya ya kasa motsawa ne domin an riga an mai tagangane.
Gaskiya ne.
An riga an tabaibaye shi.
Ka faɗa oga, ka faɗa tun a baya.
To wataƙila wannan sabuwar shekarar za ta zo mana da wannan abin alfahari, wannan da baibayin da aka yi masa, Allah ya
Amin.
Wannan taganganin da aka yi masa, Allah ya fitar da shi.
Amin.
Ya kuma ba shi mafita, ya shigo jam'iyyar mutanen Najeriya.
Mafita kawai yana ƙarƙashin Alasan.
Za mu gane cewar Abba zai iya riƙe jihar Kano. A wannan karan ne za mu gane cewar Abba mutumin kirki ne, domin za mu ba shi dama freely ya yi abin da ake cewa ya gwada kamun ludayi. Kuma muna da kyakkyawan zato a gare shi, domin irin da baibayin da yake ciki, mu ma mun taɓa shiga irin wannan dabaibayin. Irin takunkumin da aka saka masa, mu ma mun taɓa samun kanmu a irin wannan takunkumin. Wataƙila irin abun nan ne da ake cewa bakon safe ya sauƙi na yamma. Wancan tafiyar mu muna cikin manya-manyan gardawanta. Dan a wancan tafiyar na fi ƙarfin Olo. A wancan tafiyar na fi ƙarfin Titibiri.
Gaskiya ne.
A wancan tafiyar mu ne manyan gardawa na iban limamin wannan tafiyar. A lokacin da muka bari cewa ake mutunci, lokacin da ake bari cewa ake mutunci.
Gaskiya.
Kyauta ba, ai ya ma kaza ya ma na yadda akwai abubuwan da shine ya zama sila. Amma a gaya wa duniya, Allah ne ke wa kowa komai.
Gaskiya ne.
Allah shi ne ke wa kowa komai, sai dai wani ya zama sila. Wataƙila kuma da silar ake riƙewa, kowa ya kamu da sila, ya yadda Allah ne ya masa, kuma ya kamu cikin mutunci da girma da arziki wa silar da ake masa. Wataƙila mu a nan garin ai da yanzu Umar Haruna yana kusa da ni a baya.
Gaskiya ne. Kai ne wallahi, mun shaida.
Allah ne ya san dalilinsa da ya raba zukata, kowa da irin tunaninsa. Amma dai ina so in sake faɗa in jaddada, dukkan mutumin da yake wata jam'iyya a ƙaramar hukumar Doguwa ko a wannan mazaɓar da muke alfahari da ita, ko wanda yake ƙaramar hukumar Tudun Wada, ko wata jam'iyya yake, ba ma NNPP ba, ko ta littafi ko ta kayan daɗi, a gaya musu wanda duk zai shigo APC mun yadda ya shigo. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗi shine na faɗa jiya, na ce mun yadda idan Abba ya shigo shine gwamnan jihar Kano na APC. Amma a gaya wa Abba daga ya zo rafin Yaryasa, to akwai Abban Tudun Wada.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne, gaskiya ne.
Daga ya zo ya kai tun daga rahun na rahama.
Gaskiya ne.
Zai fara jin yadda gurin ya canza.
Komai dare kana jan mu muna binka.
Allah ya mai jagora.
Da ma ƙasar
Mun yadda kuma shine gwamnan jihar Kano.
Gaskiya ne.
To amma kaf jihar Kano local government 44, ba inda Abba zai shiga ya zama yana da barricade, ma'ana akwai katanga. Wallahi tallahi shine wannan yankin namu da Doguwa da Tudu.
Wallahi mun shaida, gaskiya ne.
Ya sani akwai Abba a Doguwa, akwai Abba a Tudun Wada.
Gaskiya ne.
Kuma Abban Doguwa da Abban Tudun Wada mutum ɗaya ne.
Kai.
Dan baiwa.
Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta.
Mutum ɗaya ne dan baiwa.
Wallahi.
Abban Doguwa da Abban Tudun Wada mutumin ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Waɗanda suka biyo Abba muna maraba da su, amma su sani idan an shigo Tudun Wada da Doguwa akwai officer, general officer commanding. Akwai general officer commanding. Shine na ƙara musu da karatun jiya cewar idan sun shigo kadaran kadaran kada bera ta kuskura ta shagiya.
Gaskiya ne mai
Ba su isa ba.
Mutum ya shigo ya samu gurbi ya zauna, ya nutsu, ya ji huɗu ba kuma ya bi liman. Dama karatun nasa bai kai bai tsallake.
Gaskiya ne.
Ya dawo ya ɗaura daga gun da ya tsaya.
Wallahi.
Amma a gaya musu cewa daga Yaryasa abin da ya taho har Yar Maraya, ya shigo har cikin garin Tudun Wada, ya zo Jammaje, ya zo ya faɗo har nan cikin Hayin Yawa, ya je Kuguru, ya zo Yar Kawo, ya shiga na Ta'ala, ya je Jan Dutse, ya je Faskan Man Ba.
Lafiya mai lafiya. Allah ƙara lafiya.
Abin da ya haɗa hayin ruwa gaba ɗaya, ya zo Kurkujawa, ya zo.
In ka koma burin-burin da Dalawa da Baburi, in ka koma da Tubu da Tukuda, ka danno ka faɗo garin Falgore da Burji, idan ka zo nan ka zo Tagwaye.
Muna ya amana ka
Ka zo nan ka shiga Riruwai.
Muna ya amana ka Burji.
Idan kamar zayo ka taho, bayan ka wuce Tagwaye ka zo 'Yan Tama, ka shiga Doguwa ka fito, ka zo Doka Junction, ka shiga Riruwai ka fito, ka zo ka hada da unguwar na Tsohuwa nan. In ka zo ga Sabon Gari, ka shiga Makauta, ka wuce Dariya, ka je Maganda, ka je Shere.